Sunana dai Muhammad Musa Bako, shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Borno, mai headquarter a Jos, wadda Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya ya assasa. Ni dai an haife ni a wani ƙauye nan Dikwa, kuma tashi kuma na tashi tsakanin ƙasar Chadi da Kamaru da Sudan, wanda ina ƙanƙani, ni dai ban san lokacin ba da iyayenmu suka tafi da mu. Irin tafiyan nan ta da da ake yi, za a je Makka, daga nan a yi gabar, a yi noma ko kuma a yi sana'a, a yi ta gabar haka har a je Makka. To a wannan Allah ya ƙaddari ƙaddara suka daɗe a ƙasar Chadi da kuma kaɗan a Sudan. To a ƙasar Chadi nan ya mahaifanmu sun yi gida da sauransu dai, mun daɗe a wurin, wanda yana jin har kusan balaga muna cikin ƙasar Chadi. To a nan dai a al'ada a gidanmu ba a karatun boko. Da shi mahaifinmu ya damu da a yi karatun Alkur'ani, kuma irin na da wanda ake a tsangaya, sai da bai yadda kuma mu kwana a tsangaya ko kuma a je wani waje ba. Za mu yi karatun ne mu dawo. A haka dai Allah ya ba da abin da aka samu na karatun Alkur'ani, wanda kuma alhamdulillah a wannan yanayi ne kuma ina da sauran da jajayen sawaye. Allah ya ƙaddari kuma aka sake turo da ni, ma'ana aka dawo da ni nan Maiduguri, tun iyayenmu suna can kenan. Daga baya da wata larura ta taso na yaƙe-yaƙen da aka yi na shekarun baya a ƙasar Chadi ɗin, su ma iyayen nawa suka zo nan. To amma asali karatun Alkur'ani shine dai muka sa a gaba da kuma littattafai haka a gaban malamai. To daga cikin malaman da na yi karatu a wurinsu, malamina na farko akwai Malam Sadiq, sai kuma Malam Isa, Gwani Isa, wanda yana da shekaru ƙwarai kuma Allah ya ƙaddari yana raye yanzu haka. Akwai Malam Ɗayibu, Allah ya gafarta masa, shine asalin malamina na fiƙihu, wanda kuma Sheikh Muhammad Abba Aji, Allah ya gafarta masa, shi ma mun ɗan da ja lokaci a gabansa muna karanta littattafai. Sannan a Sheikh Garba Abubakar Garba Musa ɗan yaya, Allah ya gafarta masa, kusan shi a wajensa na karanci Muktasar. A wannan tafiyar ne muka ga akwai buƙatar mutum ya ɗan shiga zamanin duk da shekaru sun ɗan ja. To da iyalaina da na fara haihuwa da sauransu ne ma na je na jona High Islam, wannan Bukolis. Na zauna tun daga Form 1 har na zo na gama tare da 'ya'yan da kusan ba su kai shekarun 'ya'yanmu ba, amma dai aka jure haka na aka yi wannan shekarun muka gama a shekara 1997. Sannan nan Bukolis ɗin na sake jona diploma, na yi Shari'a and Civil Law, a lokacin ana yin ta shekara 3. To ita ma na gama ta a 2003. Sannan 2010 na zo na sake jona Jami'ar Maiduguri. To dai a nan dai aka ɗan ɗauki lokaci da yake na yi Continued Education Arabic, wanda shi shekara 5 ake ɗauka. To alhamdulillah shi ma dai mun yi wannan ɗin da fatan Allah ya taimaka, kusan iya gwagwarmayar da dai aka yi kenan. To Suratul Najmi na ɗan samu ɗan wahalarta lokacin da nake karatunta tun ina yaro kenan. To amma alhamdulillah dai yanzu Kusan tarihi ne yake maimaita kansa. Sannan kuma a cikin Suratun Nisa'i, wurin gadon nan UC, shi ma ya ɗan ba da wahala da yake lissafi ne. To amma alhamdulillah, yau da gobe ta sa dai sai dai ana tunawa ne, da fatan Allah ya taimake mu. Alkur'ani duk ina son Alkur'ani gaba ɗaya tun daga farkon ta har ƙarshe, amma wanda nake so ina yawaita maimaita ta kamar Suratul Rahman. Abin farin ciki da ba zan manta da shi ba, wannan matsayi da Allah ya sa nake da shi shine na almajiranci. Ina farin ciki da shi ƙwarai da gaske. Yana da wahala, amma ina da farin ciki ƙwarai a kansa. Don me? Don na gama tunanina kakaf, ba wani matsayin da yake da alkhairi da daɗi kamar almajiranci. Duk inda na je dai, ba inda nake son in ci gaba da komawa kamar Saudi Arabia, in je in yi aikin ibada, in ziyarci Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma musamman Annabi ya tabbatar da hatta sallah da za ka yi a wani wajen, in dai ba a wurin kai ba, za a riɓanya can ɗin kai zai riɓanya lada. Kamar in ka sallah Madina raka'a biyu, kana da lada kamar ka raka'a 1000 a wani waje daban ba Madina ba. In kai sallah a masallacin harami na Makka raka'a biyu, Annabi ya ce daidai yake da ka yi sallah raka'a 100,000 a wani waje. To ire-iren wayannan falaloli, ga kuma wurin da yake da daraja wanda babu irinsa a duniya, Ka'aba, wanda duk inda muke shi muke fuskanta mai sallah. To in je in gan shi kawai, in sa shi a gaba in sallah, in yi ɗawafi, in sha ruwan Zamzam, in yi ibada a can ɗin. To ba inda nake da burin in dinga zuwa a wurin, ba wai in je in zauna dindindin ba. Dan zama dindindin inda nake nan gari na ya fi mun. Tambayoyi kan akwai su da yawa, sai dai yawanci abin da ya shafi ibada kamar sallah da kuma zamantakewan aure yawanci shine ake yawan yi. Wani lokaci kamar gado da sauransu ana yawan yi, da wannan dai muke ta ƙoƙarta abin da muka sani mu faɗa, wanda ba mu sani ba mu ce a yi gaba. To abinci kam na fi son tuwo da miya. Gaskiya ba na son abincin da baya da miya. Na fi son tuwo da miya, kuma ko da gari ne tuwo da miya na fi so. To iyali dai ina da mata huɗu, kuma Allah ya ƙaddari ita uwar gidan yau kamar wata 9 haka Allah ya karɓi rayuwarta. Amin. To yanzu dai muna tare da uku. Daman su huɗu ne. 'Ya'ya kuma rayayyu ina da 'ya'ya 28. Na fi son yin nazari in yi wa'azi. Na fi son dai in rayu ina wa'azi.
Cikin shekarunku da kuka yi, ku gyara abin da kuka aikata na baya. Ya zama dukkan shekaran da kake ciki ya fi shekaran da ya wuce alkhairi. Ma'ana wannan wata da muka shigo, mun shigo sabon shekara, ta zama muna aikatawa daga yanzu har zuwa ƙarshen rayuwarmu, abin da muke yi din ya fi wanda muka yi na baya kyau.
Don tunatar da mai sauraro da kuma kaina. Sannan kuma littafi ne haka wanda na fi son in karantar, na fi son karantar da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda ina sha'awar in karanta ayoyin Allah da kuma fahimtar su gwargwado. To da yake maganan ƙuruciya tana da abubuwa da yawa, amma kaɗan daga ciki dai kusan wasannin da na yi bai wuce ƙwallo ba. Ƙwallon ƙafa, to mun ɗan yi har ya so ya ɗan shagaltar da ni karatun Alkur'ani ɗin. To amma alhamdulillah dai yanzu kaga shekaru ba za su hana mutum yi. Suna yi, ban takura musu ba. Na yanzu haka akwai yaron da Mahaddaci ne, yawanci da shi ma muke tafsiri. To ina ganin sa kullum Asabar da Lahadi sai ya fita filin ƙwallo ya je ya dawo. Malam Usman suna yi.